Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙasaitar So. Da la'asar suka sauka a Kano. Suna fitowa ya kira layin Hamid, daman tun a Gombe ya sanar da su isowarsu. Aiko yana zaune a mota yana jiran su. Suka shiga motar suka tafi, sannan suka gaisa da Hamid. Zaid ya rintsa ido tare da faɗin, "I'm so tired," ya faɗa yana goge fuskarsa. Hamid ya taɓe baki ya ce, "Rago kawai." Ya ji shi amma bai tanka masa ba, ya mayar da hankalinsa kan titi. "Yauwa Zaid, in ka huta yanzu please ka zo mu je kamfani, wallahi akwai files ɗin da suke buƙatar saka hannunka." Maimakon ya yi magana sai ya ja dogon tsaki kawai, bai ci masa komai ba. "Illar ka kenan kai, dama ai ana yi maka magana sai ka yi wa mutane banza. Wallahi da gaske nake, mutane da yawa sun zo neman ka a jiya bayan ka tafi, har da wata yarinya ma ta zo wai tana son ganin ka immediately. Na bata nambar ka," ya faɗa yana kallon Zaid ɗin kafin ya mayar da kallonsa kan titi. Kallon sa ya ce, "Hamid, ka bata namba ta? Are you mad? Baka san yarinya ba kawai ka ɗauki namba na ka bata? What kind of this nonsense, Hamid?" Ya faɗa a fusace yana kallon sa. Ɗage kafaɗa yayi ya ce, "To ta ce tana so ta ganka ne da gaggawa, shi yasa na bata ku yi magana, ban san me yasa take neman ka ba." Dogon tsaki ya ja bai sake cewa komai ba, suka ci gaba da tafiya, Hamid na yar dariya kaɗan kaɗan. Ko da suka isa gida, Hamid yana fakin, kowa ya fita daga motar suka shiga ciki. Shi ma cikin ya shiga duk da ya san Daddy baya nan. A falo suka tarar da Anti Amina a zaune a kusa da ita, suka zame suka zauna suna gaisawa. Zama shi ma yayi akan kujera ya ce, "Sannu da gida, anti." Murmushi ta yi ta ce, "Ku ne da sannu, ya hanya?" "Lafiya lau, Daddy baya nan?" Ta ce, "Baya nan." Miƙewa yayi bai sake cewa komai ba ya hau sama. Hamid na biye da shi a baya da jakarsa a hannunsa. Suna ciki suka shiga suka huta tare da cin abinci. Anti Amina ta ce, "Baby, ki ɗauki abinci ki kai wa Zaid sama." Bata musa ba, ta miƙe ta haɗa abincin ta hau saman nasa. Babu kowa sai shi kaɗai a zaune yana ta aiki a laptop. Kana ganin yadda ya mayar da hankalinsa ka san aikin mai muhimmanci ne. Ajiye abincin ta yi a gefe ta koma kusa da shi ta zauna ta kwantar da kanta a kafaɗarsa tana kallon abin da yake yi a laptop ɗin. Kallon ta yayi tare da shafa fuskarta ya ci gaba da abin da yake yi, bai ci mata komai ba. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya yi tsaki ba tare da ya duba ba ya ci gaba da aikinsa. Aka sake kira, nan ma bai kalle ta ba. A na uku ne ya ɗauka ya ƙura wayar ido, ba shi da namba wanda yake kira. Hakan ya saka sunan wanda ya kira shi ya fito a Truecaller, Hadiza Muhammad shine sunan da ya fito a kan wayar. Maimaita sunan yayi yana tunanin ko ya san mai suna, amma bai sani ba, sai ya ajiye wayar ya ci gaba da aikinsa. Kiran da aka kuma yi ne ya saka shi ya ɗauka tare da sakawa a sifika. Daga can ɓangaren aka ce, "Assalamu alaikum." Jin muryar mace ce ya saka ya kalli Ibtisam da ita ma shi take kallo kafin ya ce, "Wa alaikis salam. Wa ke magana?" Ta ce, "Dan Allah ina magana da Zaid ne?" Ya amsa a taƙaice. Idonsa na kan Ibtisam. "Daman na je ofis ɗinka ne jiya baka nan, sai MD ya bani nambar ka." "Okay," ya amsa yana kallon Ibtisam da ta yi bala'in haɗe rai ta miƙe za ta tafi, ya riƙo hannunta tare da dawowa da ita ta zauna a cinyarsa. "Sunana Hadiza Muhammad, za a yi bikina ne end of next month. Shine nake so dan Allah zan yi sample takalmi da kuma lace wanda ba a taɓa ba wa kowa ba." "Ayya, ba a faɗa miki bana ba da sample ba sai a kamfani?" "An faɗa min, ni ma a under kamfanin ka za a min, kawai dai ina so ya zama sample ɗin ya zama naka ne kai ka zana." Ɗan numfashi ya sauke kaɗan kafin ya ce, "Come and meet me tomorrow in my office." Ya faɗa yana shafa fuskar Ibtisam da take a haɗe sosai. "Which time, sir?" Ta tambaya. Ya ce, "By 10 a.m." Bai jira mai za ta ce ba, ya kashe wayar tare da ajiye ta a gefe. "Precious, please ki saki fuskar mana," ya faɗa yana riƙe cheek ɗinta. Sake tamke fuska ta yi ta ce, "Yanzu mata har waya suke maka ma wai suna son sample?" Murmushi yayi kaɗan ya ce, "Gaskiya ba su cika kira na ba sai time to time. Me kike fushi haka?" Hararsa ta yi ta ce, "To ba su ne suke maka iya yi ba suna jin muryar ka free? Ni wallahi ba na so. Calm down, Precious, ni ba na gane ma wai suna min iya yi 'cause ba sa gabana. Matata kuma masoyiyata mai kuma sunan mamana Precious ba, ita kaɗai nake gani har na fahimci abin da take. Just relax, my love, you are the only one." Ya faɗa yana kai mata kiss a wuyanta. Turo baki ta sake yi tana kallon gefe, ya juyo da fuskar tata ta sake kawar da kai gefe. Ya sake juyo da ita ta sake kawarwa. "Please mana," ya faɗa yana sake dawo da fuskar tata gare shi. "Bana so na ga kina fushi da ni," ya faɗa bayan ya saka idonsa a nata. Bikin nata.
Bakin nata ya ɗan ja kaɗan ya ce, "Smile mana, haba baby na, you are my sugar cane fa." Murmushi ta yi, shi ma yayi yana lakuce mata hanci, ta ce, "Ga abinci ka ci." Ya tsina fuska ya ce, "Bana jin yunwa. Tun fa breakfast baka sake cin komai ba. Gashi yanzu har 5 ta yi. Ni ba wannan abincin nake so na ci ba, just tell me wanda kake so yanzu na kawo maka." Ta faɗa tana shafa fuskarsa ita ma. Baki ya turo gaba cikin shagwaɓa kamar mace ya ce, "Ni ke nake so." Zaro ido ta yi ta ce, "Ni dama ai taka ce, ka faɗi abin da zaka ci na girka maka." "Ni fa ba abinci zan ci ba." "To me zaka ci?" "Ni ke. Da ana cin mutum tabbas zan zauna ka yanki inda kake so a jikina ka ci." "Stop joking, ka faɗi abin da kake so kawai," ta faɗa don ita ma kam bata fahimce shi ba. Shagwaɓa sosai yake mata ya ce, "Ana ci mana." Ta riƙe haɓa tare da faɗin, "To ta yaya kenan?" "Allow me to show you," ya faɗa yana fara binta da kisses a ko'ina. "Ni dai ka faɗa min, ban gane ba." Murmushi yayi ya ce, "Ai na san baki gane ɗin ba, shi yasa kike cewa haka. Kawo kunnenki na faɗa miki ta yaya zan samu abinci a wajenki." Ba musu ta miƙa masa kunnenta ya faɗa mata. "Wayyo Allah," ta faɗa tana kulle fuskarta da tafukan hannunta cikin kunya mai tsanani. Sake shagwaɓewa yayi ya ce, "Zan samu?" Ƙasa ta sake yi da kanta sosai, bata ce masa komai ba. "Amsa ni," ya sake faɗa cikin shagwaɓa. "Kai baka jin kunya kai?" Ta faɗa kanta a ƙasa. "Ni dai ba wani kunya, kawai ki bani abin da nake so ko na yi kuka yanzu." Ya faɗa har da buga ƙafa kamar mace, sai ya bata dariya sosai. Ta yiwu ta miƙe daga jikinsa ta yi hanyar ƙofa tana faɗin, "Shagwaɓa ta yi maka yawa, Daddy ya shagwaɓa min kai sosai. Zan sha aiki don wannan shagwaɓar taka kullum gaba take." Yunƙurawa yayi zai kamo ta, ta kwasa a guje ta yi ƙasa tana dariya. Bai yi yunƙurin binta ba don aikin da yake yi so yake ya gama. Tana sauka Anta Amina ta ce, "Baby, mominki ta ce in kun dawo na tura mata ke can, ki koma ki tambaye shi sai ku tafi." Da to ta amsa, ta shiga ɗaki ta ɗauki wayarta ta tura masa message. Bata jira ta ga reply ba suka shirya aka fara tsayawa a gidan Umma, aka sauke Jidda aka gaisa kafin su tafi gidan Momi. Bai sauko ba sai dare ya samu Daddy a falo, ya zauna kusa da shi tare da faɗin, "Daddy, ban san ka dawo ba ai, ya gida?" Ya faɗa yana kallon sa. "Lafiya lau Zaid, kun dawo lafiya?" "Lafiya ƙalau Daddy." Daddy ya ce, "Mahaifinta ya kira ni ɗazu yana ta mun godiya ka kai musu kaya da yawa can Gombe. Na ji daɗin abin da kai sosai Zaid, ashe dai ka fara hankali." Ai da sauri ya ɗago ya kalli mahaifin nasa ya ce, "Daddy, da bani da hankali kenan?" Daddy ya ce, "Haba, ni na isa na ce Abdallah ba shi da hankali? Kana da shi, amma na yanzu ya fi yawa." "Suna da kirki sosai Daddy, baka ga yadda suka nuna min kulawa ba," ya faɗa yana kallon daddyn nasa. Murmushi ya yi sosai ya ce, "Masha Allah, haka nake so na ji dama ai Zaid. Yanzu an tsayar da bikin ku nan da sati 2 za ku tare, dama abin da bai rage a part ɗin naka ba bai fenti za a sake ba, kuma na saka an fara." Kwanciya yi kaɗan akan kujera ya ce, "To Daddy." Daddy ya ce, "Sai batun lefe kuma da za ka yi mata, a nan za ka yi kayan ko a wata ƙasar?" Zaid ya ce, "Already na gama da wannan issue ɗin, na yi oda komai, saura kaɗan su zo." Daddy ya ce, "Amma baka faɗa min ba. Nawa ka kashe?" Kallon mahaifin nasa yi kafin ya miƙe zaune sosai ya ce, "Daddy, tun da na tashi komai kake min, wannan na yi da kaina, na baka hutu." Murmushi Daddy ya ce, "Haƙƙinka ai yana wuya na Zaid har gobe, don haka ka faɗa min nawa ne zai ishe ka har a gama bikin nan." "Daddy, ina da kuɗi a hannuna ni ma sosai, ba sai ka bani ba." "Abdallah, nawa zan baka?" Ya sake tambaya alamun babu wasa kenan. Zaid ya ce, "Shikenan Daddy, zan yi lissafi sai na faɗa maka." Daddy ya ce, "Ko kai fa, sai batun kayan da za a zuba a gidan naku. Shi ma zan san abin da zan yi," Zaid ya faɗa yana miƙewa tsaye. Daddy ya kalle shi ya ce, "Ina za ka je kuma?" Waya ya mayar aljihu ya ce, "Zan je gidan Momi ne." Kallonsa Daddy ya yi tun daga sama har ƙasa sannan ya ce, "A haka za ka je gidan Momi?" Kallon ƙasa ya yi kana ya ce, "Me na yi? Wai ka manta yanzu Momi surukarka ce, mijinta kuma shine mahaifin matarka, shine zaka je musu da ƙananan kaya?" Ya tsina fuska yayi ya ce, "Ni wancan takura min suke Daddy, ba na son su." Daddy ya ce, "Ai kam in dai zaka je gidan mahaifinta ko inda ta taso dole ka saka manyan kaya saboda girmamawa. Ka koma yanzu ka canja sai ka je." Ya buɗe baki zai magana Daddy ya riga shi da faɗin, "Ka je ka yi abin da na ce." Ba shi da ta cewa dole ya koma sama, ba dan ya so ba ya canja kayan, ko ta falon bai biyo ba ya fita. A can gidan Momi kuwa sun baje a falo, kasancewar dare ne, suna ta hirar Gombe har da Abba da ya fito a lokacin. Ai mutanen Gombe sun ji daɗin abin da Zaid ya yi musu sosai, suna ta godiya. Abba ya faɗa yana kallon Ibtisam. Momi ta ce, "Ai ya kyauta wallahi, ni ma na ji daɗi balle su." Sallama aka yi tare da turo ƙofar aka shigo, hakan ya saka suka mayar da hankalinsu ga wanda yake shigowa. Zaid ne ya haɗe cikin army green ɗin shadda, an mata ɗinki mai gajeren hannu.
Tsayin rigar iya gwiwa, ya yi kyau sosai, duk da dai bai saka hula ba, amma kayan sun amshe shi sosai. "Mutanen Gombe, sannu da zuwa," Momi ta faɗa da murmushi tana kallon sa cikin farin ciki. Ƙarasawa ya yi cikin falon suka gaisa da Abba kafin Abban ya sake masa godiya, shi dai kawai sai dai ya yi murmushi. Abba bai jima ba ya miƙe, daman fita zai yi, ya fita. Sannan Momi ta kalli Z ta ce, "Babana, ya na ga har an haɗe fuska? Ba dai haka ka je Gomben kana ɗaure musu fuska ba ko?" Ta faɗa cikin wasa tana kallon sa. Kallon ta yayi ya ce, "Momi, ni fa ba wajen ki na zo ba," ya faɗa murya a ƙasa yana kallon ta. Rike baki Momi ta yi ta ce, "To mara kunya, wajen wa ka zo?" Idonsa ya mayar kan Ibtisam da take nuna wa Sultana assignment ya ce, "Ga ta nan a zaune. Me za ka yi mata?" Momi ta tambaya tana kallon sa. Da mamaki ya ce, "Momi, me zan mata?" "Me zan mata fa kika ce? Kin manta wace ce ɗina?" "Ban manta ba, amma yanzu kai da ita sai dai kallo, dan magana ma ta daina haɗa ku. In dai ba a waya ba sai kun tare kuma." Gyara zama yayi sosai ya kalli Momi ya ce, "Yaushe wannan ayar ta sauka kuma ban sani ba? Dan dai na san babu ita a cikin Alƙur'ani." Duk dakiyar da Momi ta so ta yi sai da ya bata dariya ta ce, "Ba aya bace ba kuma hadisi bane. Wannan umarni na ne." Taɓe baki ya ce, "For what reason?" Momi ta ce, "Kai, bana son tambaya, abin da na ce shi za a yi." "Okay. Dama tambayar ta na zo zan yi, ina mota, ta zo ta same ni. Good night Mommy, Zara and twins," ya faɗa yana fita daga falon. Murmushi Momi ta yi mai kyau bayan ya fita ta ce, "Bar assignment ɗin nan baby, je ki dawo." Ta amsa da to. Ta yafa mayafinta ta nufi motar tasa. Gaban motar ta buɗe sai ta ga baya nan. Daga bayan motar ta ji an ce, "Gani nan." Ƙofar gefenta ta buɗe ta shiga. Ta ce, "Da direba kake ne?" Girgiza mata kai kawai yayi dan tana shigowa ƙamshin turaren ta ya saukar masa da kasala sosai. "Gani," ta faɗa tana kallon sa. Bai magana ba sai zuba mata ido da yayi, ko ƙiftawa baya yi. Ita kuma idonsa ya zamar mata kamar dafin da yake canja mata yanayin jikinta. Yanzu za ta tsinci kanta a yanayin da bata yi zaton zuwansa a lokacin ba. "Ka daina kallo na," ta faɗa a shagwaɓe. Bai ɗauke idonsa ba a kanta ba ya ce, "Me yasa? Ina jin wani iri in kana min irin wannan kallon." "Ni ma ina jin wani iri in kina min wannan maganar." Ni dai bana so, ka daina, ta faɗa har da buga ƙafa. Lumshe ido yayi ya buɗe lokaci ɗaya, ya ji in bai ji ta a jikinsa ba zai iya shiɗewa. Sai kuwa ya jawo ta kamar wanda aka jona wani abu. Ya ƙanƙame ta tare da zara ɗan kwalin kanta yana shafa kitson kanta. Sun ɗauki mintuna aƙalla 5 a haka kafin ya sassauta riƙon da ya yi mata ya fara zagayawa da ɗan yatsansa a fuskarsa. Ya ce, "Size ɗin takalminki za ki bani," ya faɗa ba tare da ya daina abin da yake mata ba. Idonta ta lumshe tana kwance a ƙirjinsa ta ce, "Size 38. Kina using the heel shoes ne?" Ta ɗaga masa kai alamun eh. "Already na san na undies ɗinki, no need ki faɗa min." Kallonsa ta yi ta ce, "Kamar ya ka sani? An faɗa miki ina tare da ke ne kawai ba tare da na san size ɗinki ba?" Ita dai bata ce komai ba don ta san tun da ya ce ya sani ɗin ya sani. Tunda kuma ba zai tambaya ba, ta gode wa Allah don kunya take ji. "Na ga kina son abaya sosai, wacce kike so, Dubai ko Turkey ko Saudiya?" Ta ce, "Kowacce ma ina so." Ɗago da ita daga jikinsa yayi ya ce, "Zan tafi Precious tunda har an fara hana ki magana da ni." Kallonsa ta yi kafin ta ɗauke kai ta ce, "To ka gaida mama." "Shikenan abin da zaki ce min?" "To me kake so na ce?" "Komai ma ki ce." "I love you, show me." "What?" "Love," ya faɗa bayan ya dawo da fuskar wuyanta. Cak ya tsayar da fuskar ta daidai tasa yana kallon idonta, ita ma tana kallon nasa. Bai yi tsammani ba ya ji ta masa kiss a lips ɗinsa. Ta ɗauki ɗan kwalinta ta buɗe motar ta fita tana dariya. Shi ma murmushi yayi ya shafa lips ɗin nasa ya lumshe ido sannan ya fita, shi ma ya koma gaban motar jiki a sanyaye ya kunna ya tafi. Bayan wasu kwanaki shirye-shirye ya kankama sosai, an gama gidan gaba ɗaya, an zuba kayan ciki, duk wani abu da ya shafi dangin amarya Umma da Abba ake samu akan maganar sosai. Sun ji daɗin karamcin da aka nuna musu, an ba su matsayin iyayen Ibtisam. Ɓangaren amarya ana ta shan gyara ta kowane ɓangare. Umma na yi, Momi na yi, takanas aka ɗauko mai gyara daga Sudan. Ta zo tana gyara Ibtisam, shi yasa ta zama ko waje ta zauna ta tashi ƙamshi yake yi. ‘Yan uwan Anty Amina ana ta shirye-shirye. Haka mahaifiyarta duka ba a bar su a baya ba wajen taka rawar gani a wajen ɗiyar ‘yar uwar tasu. Anko ko kusa da ita ta hana shi zuwa. Ibtisam ko da wasa sai dai su yi waya ko bidiyo call, amma ya ganta rabon da ya ganta anjima, sai dai ya yi ta mitarsa ya je gidan ya gama zamansa, amma ko ƙyallinta baya gani. Yau ta kama saura sati ɗaya biki.
Yau kuma ya ci alwashin ko ta halin ƙaƙa sai ya ga Ibtisam. Hakan ya saka shi saukowa da wuri ya shiga kicin kamar yadda ya yi ƙuduri. Kamar yadda ya yi tunanin Anti Amina tana ta aikinta, ya ce, "Sannu da aiki, anti." Ya faɗa fuskarsa ta yi kalar tausayi. "Yauwa Zaid, lafiya dai ko na ganka haka?" Sai kuwa ya shagwaɓe kamar zai mata kuka ya ce, "Ina so na ga Precious amma Momi ta hana ni ganinta. Ko gidan na jefa sai na neme ta na rasa, zuciyata tana yi min zafi akan haka. Ki taimaka min ki saka na ganta please," ya faɗa kamar zai mata kuka. Anti Amina ta ce, "Akan wanne dalili kai da matarka a hana ka ganinta? Kar ka damu, yanzu daman na kira ta zo, akwai saƙon da Hajiya ta kawo mata, sai ka ganta. Ka kwantar da hankalinka, ka ji ko?" Murmushi yayi mai kyau wanda za ta iya cewa bata taɓa ganinsa a fuskarsa ba, ya ce, "Thank you, aunty. And ki zo mu je falo ki ga wani abu," ya faɗa yana niyyar fita. "To bara na kammala abin da nake yi," ta faɗa tana ci gaba da suyar dankalin da take yi. Dawowa yayi ya kashe wutar gas ɗin yana faɗin, "Yanzu zaki dawo," yana faɗa bai jira mai za ta ce ba. Ya fito, dole ita ma ta biyo bayansa tana mamakin sakewar da yayi da ita. Duk da ba wai sosai ba, amma babu laifi, kuma baya sirka da ita sam, sai ma matsayin matar babansa da ya bata. Tun da ta fito take kallon akwatunan da suke falonta kamar hauka a ajiye, kowace cike da kaya. "Zad, me wannan?" ta tambaya bayan ta ƙarasa wajen. "Lefen Precious ne," ya faɗa kai tsaye yana buɗe ɗaya daga cikin akwatunan. Zaro ido waje ta yi sannan ta ce, "Wannan kayan ne lefe, Zed?" Ya kalli kayan sannan ya kalle ta ya ce, "Ko sun yi kaɗan ne, anti?" Zed, akwatuna 36, set uku fa kenan. Ina za a kai wannan kayan haka? Ya ce, "Anti, kar ki ce sun yi yawa please." Kafin ta yi magana Daddy ya shigo. Ta juya tana faɗin, "Daddyn Zaid, kalli kayan nan fa, wai kayan lefe ne, kamar za a buɗe kanti." Ta faɗa tana nuna masa kayan. Maimakon ta ga ya fara yi masa faɗa, sai ta ga ya biye masa suna ta duba kayan tare da yaban kayan. Sai ta saki baki ta ce, "Wai ba za ka yi masa faɗa ba ka biye masa ma ka yi?" Ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Me abin faɗa a nan, Amina? Dama ce Allah ya bashi ya kuma yi amfani da ita. In kika ga mutum ya yi abu, lokacinsa ne, in ya wuce ba zai yi ba. Don haka ni ban ga laifinsa ba, kaya sun yi masha Allah." Akwatin da Zaid ya buɗe Daddy yake kalla, ganin kawai gold ne a ciki, duk da bata da girma amma kuɗin da ke cikinta ya fi ƙarfin kan mutum. Ita dai Anti Amina daskarewa kawai ta yi tana kallon su, ganin suna ta yaban kaya kamar ba da wahala suke neman kuɗin ba. "Ku zo mu je babban falo, ga su Yaya Babba can sun dawo daga Egypt," Daddy ya faɗa yana kallon su. Har Zaid zai masa, Daddy ya girgiza masa kai, dole ya yi shiru. Suka bar kayan a falon Anti Amina suka fito. Tunda suka fito Zaid bai kalli kowa a cikin 'yan uwan mahaifin nasa ba. Kansa na ƙasa, ƙarshe ma kujerar dining ya ja ya zauna, bai ƙarasa falon ba. "Sannun ku da zuwa," Anti Amina ta faɗa fuskar ta ba yabo ba fallasa. Yaya Babba ya ce, "Yauwa Amina, mun same ku lafiya, ya Zaid da jikin?" Ta amsa da lafiya tana kawar da kanta gefe. Daddy ya ce, "Ya Babba, lafiya ta samu," ya faɗa da murmushi yana kallonsa. Shi ma murmushin ya yi, haka sauran 'yan uwan. Ya ce, "Alhamdulillah, yanzu ba na jin komai. Ai mu Najeriya an bar mu a baya akan komai su, sabida kayan aiki. Aiki ma ba zai barka ka zauna da jinya ba. Gaskiya dai kam, kalli har ka taka kafarka kamar ba kai ba," Yaya Bala ya faɗa da murmushi yana kallonsa. Zaid Yaya Babba ya kalla ya ce, "Abdallah, ya jikin naka?" Ɗago ido ya yi daga kan wayarsa ya watsa masa su kafin ya ce, "Abdallah nake." Murmushi ya ce, "To Abdallah, ya jikin?" Taɓe baki ya yi kafin ya ce, "Da sauƙi, na samu sauƙi, duk da ba haka kuka so ba." Sai jikinsu ya yi sanyi. Yaya Babba ya kuma cewa, "Zaid, ka dubi darajar Allah ka yafe mana dukkan abin da ya faru. Tabbas mun so cutar da kai ni da ‘'yan uwana, amma Allah ya kare ku. Duk abin da na yi nufin aikata muku ya dawo kaina. Ka yi haƙuri ka yafe min duk an abin da na yi maka, wanda ka sani da wanda baka sani ba." Ya ƙarasa faɗa muryarsa a sanyaye. Banza Zaid ya yi masa. Daddy ya kalle shi cikin fushi ya ce, "Zaid, ba magana ake maka ba ne?" Yaya Babba ya ce, "Ƙyale shi Abubakar, bar shi ya yanke hukunci da kansa. Amina, ke ma ki yafe mana. Daga baya da muka gano ba kya tare da mu, mun so mu cutar da ke da ‘yarki ke ma." Ita ma bata amsa ba, ta ɗauke kanta. Muryar Zaid suka ji ya ce, "Ni me na yi muku kuke so ku kashe ni? Son dukiya? Dukiyar mahaifinka muke kwaɗayi," Yaya Babba ya bashi amsa kai tsaye. "Daddy na fa?" Ya sake tambayarsa yana kallon sa. "Ai sai ya mutu sannan za mu samu gadon. Shi yasa muka so mu fara kashe ka sannan shi. Da taimakon Allah da kuma taimakon matar babanka kuke raye dukkan ku. Ka yafe min." Yaya Bala ya ce, "Haƙiƙa mun so cutar da kai, mun so mu kashe ka kamar yadda muka yi sanadin kashe mahaifi." Ai Daddy bai bari ya ƙarasa ba, yayi saurin katse shi cikin wata irin murya mai amo ya ce, "Zaid, ka yafe musu mana." Kallon Daddy Zaid yayi ya kuma kalli Yaya Bala, ya miƙe tsaye ya ƙarasa wajen ya ce, "Maimaita abin da aka Ce kamar yadda kuka yi sanadin mutuwar mahaifiyata. Zaid, ka koma ka zauna na ce maka, Daddy ya faɗa cikin tsawa yana kallon sa. Akan me zan zauna, Daddy? Baka ji me ya ce ba ne? Su ne suka kashe min mamana. Shi ma ya faɗa a fusace yana kallon mahaifin nasa. Haka ka ji ya ce? Ka jira ya yi maka bayani mana. Daddy ya kuma katse shi da faɗar haka. Abubakar, ka ƙyale shi, abin da ya ji ba ƙarya ba ne, tabbas mu ne sanadin ciwon Maryam har ta bar duniya, mu ne muka saka mata wannan ciwon dan muna ganin ita ce ta hana mahaifinka sa mu akan komai da ya shafi dukiyarsa. Yaya Babba ya faɗa yana kallon Zaid da yake kallonsa shi ma. Ku ne kuka kashe min uwa, ku ne kuka mayar da ni maraya, ku ne kuka saka ni jin ɗaci da kuma raɗaɗin rashin mahaifiyata. Sai kuma ya dafe kansa da hannu biyu. Ɗakin na juya masa, ya rasa abin da ma zai ce. Daddy ya dafe kai yana jin ciwo a zuciyarsa, sam bai so Zaid ya ji maganan nan ba, dan ya san ba zai taɓa jurewa hakan ba. In shi ya yi haƙuri ya jure, ya san halin ɗansa ba zai jure ba. Shi yasa ya so ya hana maganar, amma ina. Daddy, ka ji su ne suka kashe min mamana akan wani banzan dalilin su. Daddy, ka faɗa musu da 1 biliyan su faɗi abin da suke so zan ba su su dawo min da mahaifiyata. Ya faɗa yana wani irin rawa. Girgiza masa kai Daddy yayi ya ce, ka taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo, Zaid? Amma sun san da haka, me yasa suka kashe ta? Me yasa ba su san rai ya fi komai a duniya ba? Kuɗi duniya ake samun su, a nan kuma za a bar su a tafi. Amma rai fa guda ɗaya ne tal, in ka rasa shi baya kuma dawowa. Sun san da haka suka zama silar mutuwarta. Me yasa ba su tunanin yadda zan kasance in bata nan ba? Kansu suka sani da abin da za su samu ko? Me yasa ba su tambaye ni tun a lokacin na ba su duk abin da suke so su bar min mahaifiyata ba? Daddy, me yasa? Ya faɗa cikin tsawa yana kallon su dukkan su. Kana ganin yadda jikinsa yake rawa, ka san cewa baya cikin hankalinsa. Shi ma Daddy ji yake mutuwar ta dawo masa sabuwa fil a lokacin, amma haka ya daure ya kama Zaid amma ya fuske yana girgiza masa kai. Kukan kura ya yi tafi wuyan ya Babba ya shaƙe da ƙarfin gaske. Dukkansu kansa suka yi ana ɓamɓare shi, amma ina, kamar mayen ƙarfe sake mannewa yake a jikinsa. Ganin idanun ya Babba sun fara fitowa sun yi ja ya saka su dagewa da ƙarfi suka janye shi. Daddy ya bashi kyakkyawan mari a fuskarsa. Kashe shi zaka yi, Zaid? Yayan nawa zaka kashe? Ya faɗa cikin faɗa sosai. Amma ni ya kashe min mahaifiyata, ko ka san da hakan kuma baka yi komai akai ba? Rai ya fi rai ne ko kuwa ɗan uwa ya fi uwa ne? Wallahi ba zan bar su ba sai na ɗauki mataki a kansu. Ba za su kashe min uwa su zauna lafiya ba. Shi ma ya faɗa cikin faɗa sosai kamar ba Daddy ba yake magana ba. Yaya Babba kuka yake yi sosai, haka ƴan uwan nasa ma, Anta Amina da Ibtisam da Zara da babu wanda ya kula da zuwansu tun lokacin, kuka su ma suke yi sosai. Wai sun kashe min uwa amma suke zaune a gaba haka lafiya lau. Oh God, ya sake faɗa yana dafe kansa da yake juyawa over. Ya saka hannu ya jawo TV falon ta faɗi ƙasa. Daddy ya ce, Zaid, zauna mu yi maganar. Girgiza kai ya yi bai ce komai ba, ya juya da sauri ya hau samansa yana tafiya yana haɗa hanya kamar zai kifa. Hankalin Daddy ya yi bala'in tashi, suka fara jiyo sautin fashe-fashe a sama. Daman kuma ya san hakan za ta kasance. Sai a lokacin ya kula da Ibtisam ya ce, yauwa daughter, maza je ki wajensa, duk yadda za ki yi ki tabbatar ya yi bacci a wannan lokacin. Yin baccinsa shine kwanciyar hankalin kowa da kuma nasa hankalin. In bai yi bacci ba ciwonsa zai tashi, kar ki bar shi idonsa biyu, maza je ki. Kamar jira take ta nufi saman da saurinta, tun a falon take ganin ɗigo-ɗigon jini akan tiles ɗin falon. Da sauri ta ƙarasa ciki ta fara karo da TV a ƙasa, sikirin ɗinta ya tsage, ta tsallake ta shiga ɗakin. Ɗakin take kallo tana ƙare masa kallo, ganin komai ya hargitsa shi, ga mirror a fashe. Duba ta kai kan gadon ta hango shi a zaune ya dafe kansa, jini na ɗiga daga hannunsa. Da sauri ta ƙarasa inda yake ta zauna kusa da shi tana ƙoƙarin riƙe hannunsa da yake fitar da jinin. Janyewa yayi sai kawai ta jawo shi ƙirjinta ta rungume shi. Ai kamar jira yake ya riƙe ta tsam, ya fashe da kuka kamar ƙaramin yaro. Kuka yake sosai a jikinta, ita ma tana yi tana kuka, tana bubbuga bayansa tana shafa kansa da yake jikinta. Cikin kuka take cewa, addu'a za ka yi wa mama, ita take so a yanzu, ba wannan ɓacin ran naka ba. Na san an ɓata maka, an maka ba daidai ba, amma ka tuna daman Allah ya rubuta lokacin shine lokacin barinta duniya. Ko sun zama sila ko ba su zama ba, dole za ta bar duniya. Lokacinta ya riga ya yi, dole ta amsa kiran mahaliccinta. Kai ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zaka samu sauƙi a ranka. Yana jin ta amma babu damar magana saboda kukan da yake. Hankalinsa gaba ɗaya baya tare da shi, gani yake ya aikata babban sabo a duniya. A ganinsa barin wanda suka kashe masa uwa a duniya suna walwala babban laifi ne. Shi yasa gaba ɗaya Tayar da hankalinsa. Sun ɗauki mintuna a haka, yana kuka tana kuka, ba ta hana shi ba don ta san zai samu sauƙin zafin da yake ji a ransa. A hankali ta ji kukan yana raguwa, numfashinsa na fita a hankali. Tana ci gaba da shafa kansa da kuma bayansa, ta ji jikinsa ya saki alamun yayi bacci. Sai da ta bari baccin yayi nisa sannan ta zame shi daga jikinta ya kwanta, ta miƙe ta ɗauko mai mai laushi ta zo ta shafa masa a hannun da ya yanke da miro, sannan ta kunna masa AC. Ganin yana gumi ta rage hasken ɗakin, ta koma gefe kawai tana kallon sa. Tausayinsa take ji yana sake shiga jikinta, ganin yadda ya firgice lokaci ɗaya kamar ba shi ba, kuma daman ta san dole ya fita a hayyacinsa. Uwa ai ba a bar wasa ba, yau wani ya tsaya a gabanka ya ce shi ne ya zama silar mutuwar mahaifiyarka, ai dole ka fita daga hankalinka, balle shi ‘'yan uwan mahaifinsa ne suke son ganin bayansa. Hawaye ta share ta ƙarasa inda yake ta yi kissing ɗinsa a kansa, sannan ta fito daga ɗakin. A can ƙasa kuwa, tun bayan barin Ibtisam waje, Daddy ya kalli ‘'yan uwan nasa da idanunsa wanda suka koma ja ya ce, "Yaya, me yasa za ku faɗa wa Zaid wannan maganar? In ni ka faɗa min na jure na shanye, shi ba lalle ya iya ba. Ni matata ce, shi kuma mahaifiyarsa ce. Ita ce ta kawo shi duniya, ta rene shi, ta ba shi da abin da yake so a duniya. Ba shi da abin da yake so a duniya sama da maman shi. Yau ka tsaya a gabansa ka ce ku ne kuka zama silan mutuwarta, kana ganin zai ƙyale ku ne? Babu wanda bai san halayyar Z a cikin ku ba. Yana da zafin zuciya, especially akan abin da yake so. Kun taɓo masa inda ya jima yana masa zafi, yau kun fama masa shi, kowa kuma ya san fami ya fi sabon ciwo. Ko da Z ya ƙyale ku, har abada ba zai taɓa daina ganin baƙin ku ba, domin kun shafa wa kanku baƙin fenti a fuskar ku wanda goge shi a idonsa sai dai mutuwa. Ko ma meye kuka aikata a kaina da Maryam da kuma Z ɗin, kanku kuka yi wa, kuma gashi kuna ganin sakayya tun daga duniya. Allah yana bani kariya ni da shi ta kowane ɓangare, kun kasa nasara a kanmu, sai kuma Allah ya sake azurta ni da matar da tafi ƙarfin ku take bani kariya a koda yaushe. Ni ba zan ce komai ba, na yafe muku, amma ku sani ni kaina ba zan taɓa daina ganin baƙin ku akan zama silar rasuwar Maryam ba." Daddy na gama faɗar haka ya hau samansa da sauri. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙasaitar Su.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.